Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanan labarai.
To baba, Amurka da sauran muhimman ƙasashe masu shiga tsakanin irin Masar da Qatar na ba da himma wajen ganin Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar kwance ɗamara. Ana danganta saurin dannawa cikin ƙasar Rasha da sojojin Ukraine suka yi da tsabar kwarewar hukumar leƙen asirin Ukraine ɗin da kuma ingancin makaman yaƙin da Amurka ta samar ma Ukraine. Sannan kamfanin manhajar Google ya ce wata ƙungiyar ƙasar Iran mai alaƙa da dogarawan juyin juya halin ƙasar na ƙoƙarin yin kutse ga akwatin saƙonnin intanet na wasu muhimman mutane a Amurka.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar an tabbatar da mutuwar mutane 53 da mota ta faɗi da su a cikin wani kogi yayin da suke dawowa daga kasuwa.
Yau ne kasuwa take ci, to motoci sai su to tura Talata. To yanzu sun zo bisa kan hanya ko wani kogi, sai ko da sun ka zo ya cika da ruwa, mota biyu sun shigo, sai sun ka kasa wucewa, sai mutane ruwa sun ka ji ƙarfin su, sun ka tai da su.
To yayin da wasu 'yan Najeriya, musamman masu sana'o'i, ke cewa zanga-zangar da aka yi a ƙasar babu abin da ya janyo illa asara, wani lauyan kare haƙƙin ɗan adam shi ko cewa yake.
Tabbas zanga-zangan ta biya kuɗin sabulu tun ma kafin a fara. Saboda amfanin zanga-zanga ko manufan zanga-zanga shine ana so a yi don a sanarwa da mutane da al'umma da gwamnati abubuwan da ya fi damun al'umma da kuma talakawan gari.
Muna kuma ɗauke da tattaunawa da wasu matasa da ke halartar shirin koyar da matasan salon shugabanci na YALI da ake yi a nan Amurka. Kamar kowace safiyar Alhamis, yau ma muna tafi da shirin Domin Iyali na Alheri Grace Abdu, shirin da yau zai ci gaba da duba batun dokar kare ƙananan yara a Najeriya. Amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
To, assalamu alaikum masu saurara, ga labaran. Amurka da sauran muhimman ƙasashe masu shiga tsakanin irin Masar da Qatar na ba da himma wajen ganin Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar kwance ɗamara don kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe watanni wajen 10 ana yi sanadiyar harin da Hamas ta kai kan Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban bara. Hamas, wadda Amurka ta ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci, ta bayyana cewa ba za ta halarci zagaye na baya-bayan nan na tattaunawar da aka shirya yi a Doha, babban birnin ƙasar Qatar, a yau ɗin nan Alhamis ba. Mun yi tsammanin masu shiga tsakanin za su gaya mana cewa Isra'ila ta amince da tayin da aka yi, kuma ya kamata ma a duk wata tattaunawa ta kasance kan batun tsarin aiwatar da yarjejeniya ne da kuma jadawalin, amma ba kan wani abu kuma da sabo ba, a cewar babban jami'in harkokin siyasa na ƙungiyar ta Hamas, Usama Hamdan. Fadar shugaban Amurka ta White House na nuna alamar kwarin gwiwa kan yiwuwar tattaunawar ta gudana. Ana danganta saurin dannawa cikin ƙasar Rasha da sojojin Ukraine suka yi cikin mako guda da tsabar kwarewar hukumar leƙen asirin Ukraine ɗin da kuma ingancin makaman yaƙin da Amurka ta samar ma Ukraine. Wasu manazarta na ganin sojojin ma za su iya saurin dannawa fiye da haka muddin Amurka ta amince su amfani da makamai mafiya inganci da ke wurinsu. Sojojin Ukraine sun ci gaba da dannawa cikin faɗin yankin Kursk zuwa jiya Laraba, wadda ita ce rana ta tara da fara irin wannan kutse cikin ƙasar Rasha, wanda rabon a ga irinsa tun lokacin yaƙin duniya na biyu. Yanzu sojojin Ukraine na riƙe da kilomita 1,000 murabba'i na yankin ƙasa da kuma ƙauyuka sama da 70 a cikin ƙasar ta Rasha. Bataliyoyin sojojinmu sun ci gaba da kai farmaki a cikin yankin Kursk, a cewar babban kwamandan sojin Ukraine, Janar Alexander Syrskyi, ga shugaba Volodymyr Zelensky a yayin wata tattaunawa ta kafar bidiyo jiya Laraba.
Kamfanin manhajar Google jiya Laraba ya ce wata ƙungiyar ƙasar Iran mai alaƙa da dogarawan juyin juya halin ƙasar ta yi ta yunkurin yin kutse ga akwatin sakonnin intanet na mutane wajen 12 waɗanda ke da alaƙa da shugaban Amurka Joe Biden da tsohon shugaba Donald Trump tun daga watan Mayu. Wato sashin sa ido kan barazanar kutse na kamfanin manhajar ya ce har yanzu ƙungiyar na ta ƙoƙarin yin kutse ga mutane da ke da alaƙa da Biden da Trump da kuma mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris, wadda ta maye gurbin Biden a watan jiya a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasar jam'iyyar, wato a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, bayan da ya janye. Google ya ce waɗanda aka auna a yunkurin kutsen sun hada da jami'an gwamnati na yanzu da na da da kuma jami'an yaƙin neman zaɓe. Wannan sabon bayanin da ya fito daga sashen nazarin barazanar kutse na kamfanin na Google ya tabbatar da rahoton kamfanin manhajar Microsoft na ranar Juma'a, wanda ya bayyana cewa akwai wani yunkurin, wato yunkurin kutse ga harkokin zaɓen shugaban ƙasar Amurka na wannan shekarar daga wata ƙungiyar kutse ta ƙasar Iran.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniyan. Amma kafin nan, yanzu haka a Jamhuriyar Nijar ana ci gaba da neman gawarwakin mutane da ruwa ya ja su a garin Dan Ali gab da Tala Masis a cikin jihar Tawa, inda aka tsamo kusan gawarwakin mutane 53 a yanzu, tare da ceto mutane da suka nitse a cikin ruwan a lokacin dawowarsu daga kasuwa. Kuma tuni hukumomin jihar da ministar agaji ta ƙasar suka garzaya zuwa wannan yankin. Ga dai Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani.
Yanzu haka dai rahotannin da muke samu daga hedikwatar jihar Tawa, minista agajin gauga ta ƙasar jamhuriyar Nijar da gwamnan jihar Tawa sun garzaya zuwa garin Dan Ali da ke kusa ga garin Talamses a cikin jihar ta Tawa, inda kogin da ke wannan yanki ya yi awon gaba da waɗansu motocin 'yan kasuwa da ke dawowa daga kasuwar Talamses, inda zuke wannan lokacin hakimin garin Talamses ya ce sun kai tsamo gawawwaki 53 da ceto mutane tara da ransu, kamar yadda ya yi mini ƙarin bayani ta wayar salula.
Sunana Aliyu Abetan. Jiya da marce da yamma zan ce maka akwai motoci wanda sun ka nan kasuwar Talamses. Yau ne kasuwa take ci, to motoci sai su to tura Talata. To yanzu sun zo bisa kan hanya ko wani kogi, sai ko da sun ka zo ya cika da ruwa, mota biyu sun shigo sai sun ka kasa wucewa, sai mutane ruwa sun ka yi ƙarfin su sun ka tai da su.
Zuwa wannan lokaci ne wannan abin ya faru?
Kusan mangariba.
To muna iya musan kamar zuwa yanzu yalla mutum nawa aka gano sun rasa rayukansu?
To ga yanzu dai muna abinda an ka gaya mana wannan da sun ka san baban da suka rage mu gadan gaskiya ana ta ma mutum 53.
Ana ci gaba da neman sauran gawawwaki ko kuma?
Akwai motoci waɗanda sun ka to kasuwa ba su samu dama sun ka shigo ruwa ba su ketaro, sai sun ka saya can da su da fasinjan su da mutane ɗayan tunga wacan na wani wurin da kogi yake ake ana ce mishi garin Ali, da mutane wayannan tunga su ne da sai sun ka tashi sai suka ta yi doga gawayen mutane, amma masu rai masu ceto su insha Allah.
Kama an kai ceto mutum nawa waɗanda ke da rai?
To da sayan nan da yan kirin an ce mana an ceto mutum tara waɗanda su an tardo su ne bisa itace an hiddo su, amma akwai waɗanda sun kai ta su da kansu ba sai da an ka ceto su.
Wani mazaunin garin na kusa da yankin Dan Ali yana cewa wannan kogin daman fa ba a bi ta cikinsa da zaran ya kwaso ruwa.
Dama garin Ali kullum in ya ɗauko ruwa gaskiya motoci ba su shiga. To ga wanga karo daidai rabon a yi ya ɗauko ruwa, sai duka motocin suka shiga sai suka mutu ciki. Suna nan ciki, sai kuma ga wasu ruwa kuma tahe masu yawa da ƙarfi kuma sai suka zukkuce motocin da fasajen ciki. To shine kaka ga sanadin suka mutu hakan ga.
A lokacin hada wannan rahoton muna samun labaran da ke cewa shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani, bugu da ƙari shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta soja mai mulkin ƙasar, ya aika da saƙon ta'aziyya ga mutanen yankin da wannan iftila'in ya afkama tare da kai musu agajin gaugawa. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Haruna Mamman Bako da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga Ibrahim da ƙarin labarai.
To baba, bayan da garin Nguro Soye da ke karamar hukumar Bama ta jihar Borno Najeriya ya yi shekaru sama da 10 ƙarƙashin 'yan Boko Haram da suka ƙwace shi, yanzu an samu tsugunar da iyalai wajen 500 a garin, kuma za a ci gaba da yi a wasu sabbin gidajen da gwamnatin jihar ta ginawa ko take kuma ginawa. Da suke bayyana ma wakilin Muryar Amurka Ibrahim Mustapha yadda suke ji bayan sake tsugunar da su da aka yi, wasu daga cikin mutanen sun nuna matuƙar farin ciki tare da alkawarin kama sana'a da kuma noma gadan-gadan.
Ya yi mana alkawari cewa zai gina mana gida, ya gina ya kawo mana. Kungan alkawarin sai Allah ya cika masa nashi ma.
Wa yanzu haka ma kamar zai yi kuka, murnan da nake ji kamar yi kuka. Na gode, na gode. Insha Allah za mu kokwarta, mu ma za mu yi noma. Insha Allah ba za mu sa shi kunya ba.
Sande mi o masu tuna. Kirma bulande fandiyana, kinum me fandiyana. Sai gwadiya.
A jawabinsa, shugaban hukumar tsugunar da mutanen garin, Abba Jato, ya bayyana farin cikinsa da ma gode wa gwamnatin jihar Borno wajen samarwa al'umman yankin gidaje da makarantu da sauran abubuwan bukatu.
Insha Allah, in the next 2-3 months we shall complete.
A jawabinsa, gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya bayyana cewa nan da watanni 2 zuwa 3 zai sake gina sauran yankunan da yanzu haka al'ummominsu suka gudu saboda rashin tsaro da hare-hare da ake kai musu. Ibrahim Mustapha, Muryar Amurka, daga Maiduguri.
A gaida Ibrahim.
To madalla, kai kuma a gaishe ka Ibrahim da ka karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ko bari mu sake waiwayar rahotanninmu. A daidai lokacin da wasu 'yan Najeriya, musamman masu sana'o'i, ke cewa babu abin da zanga-zangar da aka gudanar a ƙasar a kwana-kwanan nan ta kawo, wato in ba asara ba, saboda babu ɗaya daga cikin bukatun da masu zanga-zangar suka samu daga gwamnati ta biya musu. Deji Adeyanju, wani lauyan fafutukar kare dan haƙƙin ɗan adam ne a ƙasar, ya ce tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu a zanga-zangar.
Tabbas zanga-zangan ta biya kuɗin sabulu tun ma kafin a fara, saboda amfanin zanga-zanga ko manufan zanga-zanga shine ana so a yi don a sanarwa da mutane da al'umma da gwamnati abubuwan da ya fi damun al'umma da kuma talakawan gari. To abin da ya sa na ce zanga-zangan nan ta biya kuɗin sabulu shine ko kafin a fara zanga-zangan ranar August, daga watan August, duk kowa a kasa ya riga san cewa ga abubuwan da ya damun mutane, kuma ga irin jaran da ake buƙata, da duk abubuwan da 'yan al'umma suka magana cewa ana so gwamnati ta do mataki dan su jara, kowa ya riga ya sani. Kuma da aka fara wannan zanga-zangan ranar da ga August, kowa ya san cewa 'yan zanga-zanga kasan nan ba wanda ba su fada ra'ayinsu ba, ko a Kano, ko a Borno, ko a Kaduna, ko a nan birnin Abuja da Lagos, ko ina al'umma sun fada abin da yake damunsu. Kuma ya kamata a ce gwamnati ma bai kamata a zo a ce wai gwamnati ma ya bar kafin ranar zanga-zanga kafin gwamnati ta saurare su. Abin da ya sa kenan na ce zanga-zangan ta yi tasiri. Kuma da ce gwamnati tana jin wahala da mutane suke ji, so ai saboda ita gwamnati, saboda mutane ne ake kafa gwamnati. Amma wannan gwamnati bata do 'yan kasa da mahimmanci ba. Abin da ya sa kenan gwamnatin nan bata dawo da tallafin mai ba, bata janyo tallafin da take ba electricity ba, da duk sauran abubuwan da suke damun mutane. Da a ce gwamnatin nan tana da gaskiya, irin jami'an tsaro da ta fito da shi lokacin zanga-zangan nan, da ta kai duk wayannan jami'an tsaro zuwa Sokoto, Kebbi, Zamfara, inda muna fama da rashin tsaro. Ga Kaduna, wurare a Kaduna da yawa al'umma ba sa iya su je wurin. Amma a ce ashe muna da irin wannan tsaro a kasa, shine ba kai mutanen nan Zamfara ba, inda kullum bata gari suke banna, ana sato mutane ko daga kauyuka da duk abubuwan da yake damun mu a kasan nan. Ashe da gangan gwamnati take yi, ba ta so Rashin wannan abubuwan nan da 'yan kasa suke fama da shi, irin rashin tsaron nan, ta daina.
Deji Adeyanju kenan, wani lauya mai fafutukan kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Abokiyar aikinmu Hawa Sharif ta tattauna da wasu matasa daga Najeriya da suka halarci taron, wato wani shiri na koyar da matasa salon shugabanci a fannoni daban-daban a nan Amurka. Isa Dahiru Gidan Ɗalla yana ɗaya daga cikin wato matasan da suka kawo ziyara a ɗakin shirye-shiryenmu a nan VOA, wanda aka tambaye shi menene yake yi domin amfanin jama'arsa kafin ya halarci wannan shiri, sai ya ce.
Abin da na karanta shine kimiyya da fasahar harhaɗa magunguna, wanda a Turanci ake ce pharmacy ko pharmaceutical sciences. To da na karanci wannan abun, sai ya zama na amfani da kamar ilimi na na'ura mai ƙwaƙwalwa wadda ake ce ma kwamfuta, da kuma ita yaren da kwamfuta ɗin take ji, nake kirkiran wasu abubuwa da nake sa ran za su zama kamar canji ga shan magani. Fasahar da na kirkira wadda ta sa na samu na shigo Amerika ta dalilin wannan abun shine abin da na yi a shekarar 2023. Na kirkiri wata na'ura wanda mutane wanda suke da yoyon fitsari suke amfani da ita. A duba da yadda maganin yoyon fitsari ya yi tsada kuma babu ma dai a inda nake, sai Allah ya taimake ni na kirkiri wannan fasaha wadda ta zama kusan a faɗin Afirka ma babu wannan abun da aka yi irin wannan. So wannan abun sai ya bani dama ya zama na samu gurbi a cikin waɗanda za su zo daga Afirka su zo Amerika domin su koyi fannin da ya shafi kasuwanci na irin waɗannan abubuwan wanda ake ce wearable device, ma'ana abubuwan da zaka sanya wa jikinka wanda za su zama kamar su ne canji ga shan magani. So wannan shine kamar abin da ya sa na samu shiga cikin wannan tafiya.
Na'am, masha Allah. To bari mu bari ka numfasa, mu dan ƙara zagayewa wurin Zakariya Haruna Liman Ƙaura, tunda shi yanzu ya ɗan numfasa, sai mu ɗora da shi ɗin. Malam Zakariya Haruna, menene ka koya a wannan karatu ko wannan bita da kuka kuke a nan Amurka ƙarƙashin wannan shiri na Yale?
Dama gaskiya abin da nake can gida, muna yin ƙoƙari mu ga mun faɗakar da mutane akan ita mecece demokradiyya, sannan kuma muna yin wayar da mutane akan su san 'yancin kansu a gida akan harkar ita demokradiyya, sannan kuma su shiga cikin harkokin demokradiyya da kuma siyasa yadda za su iya kawo canji. So da muka zo nan dama akwai fanni daban-daban. So ni an ban mun zo mun yi training a fannin ita demokradiyya din, yadda za a dinga yin ba mu training. So abin da muka koya gaskiya, mun je mun kai ziyara ga 'yan siyasa na Amerika, kamar mun haɗu da senator, mun haɗu da mayor, wato kamar irin shi ne local 'yan magajin gari. Mun ga yadda suke aiki, mun ga yadda 'yan majalisar su suke yi, kuma mun je ziyarce-ziyarce daban-daban kamar irin na kotu. So duk mun samu experience ya suke yi, yadda abubuwan da muka ga suna yi za mu iya komawa gida domin mu gaya mutane cewa a ga yadda ake yi can, sannan kuma ya kamata mu yi kokoyo da su.
A gaida Hawa Sharif da bakin nata. Wannan shirin na zuwa ne daga nan Washington DC, ga kuma shirinmu na gaba.
Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fatar iyali na lafiya. Sashen farko na dokar kare hakkokin ƙananan yara na cewa wajibi ne a ba yaro fifiko a duk batutuwa ko yanayin da ya shafi ƙaramin yaron. Ya kuma ci gaba da bayyana cewa wajibi ne iyaye ko mai kula da yaro su ba yaron kariya da yake buƙata. To sai dai kamar yadda bakin da shirin Domin Iyali ya gayyata domin nazarin tasiri ko akasin haka na wannan dokar a Najeriya suka bayyana, har yanzu ana yi wa dokar mummunar fahimta. Yau ma muna tare da masu ruwa da tsaki da suka hada da Barista Bilkisu Ibrahim Suleiman, shugabar ƙungiyar lauyoyi mata reshen jihar Kano, da takwaran aikinta Barista Ibrahim Shedi, tsohon ma'ajin ƙungiyar lauyoyi na ƙasa reshen jihar Kano, da kuma magidanci da ke wakilta iyaye a wannan zaman, Malam Aminu Muhammad Adam. Barista Ibrahim yana bayani kan abin da dokar ta kunsa, lokaci ya ƙwace mana, inda kuma za mu dora kenan a tattaunawa da wakilinmu na birnin Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, ya jagoranta.
Akwai wasu daga cikin sections ɗin da na chapter 4 ne aka ɗauko aka saka.
Na
constitution, na fundamental right.
To idan an zo, akalla idan abu ya shafi yaro, bayan an faɗi cewa under chapter 4, sannan kuma a ce under child, under section kaza na Child Act, kana ganin ta zaka san to law ɗin nan fa tana gudanawa. Amma ba gudanawa ta kwata-kwata, ba aiwatar. Ita kuma law ba ta aiwatar da kanta. Dole akwai mechanism din da su za su aiwatar da ita. Su waye? Hukuma. Shi yasa ake cewa da 'yan sanda da sauransu law enforcement agent. Sun ga wani yaron an je an kulle shi a wani guri, an hana shi abinci, abin nan, su ɗauke shi a rescue din shi kamar yadda law din ta faɗa. Haka ga akwai abubuwa masu kyau, sai a je a kai shi kuma a nemo waye responsible da ya mai wannan abin, yes, a zo a yi prosecuting ɗinsa.
Ko child labor.
In aka prosecuting ɗinsa, daga nan ka faɗa an sani, in ma baka faɗa ba, gobe ya fita ba zai kuma yi ba shi.
Malam Aminu, barista ce yana cewa akwai ƙarancin zartarwa daga ɓangaren waɗanda alhakin ya sha ya rataya a wuyansu. Amma kuɗin me yasa a matsayin iyaye kuke barin yaran nan ne suke ragaita? Mun yadda cewa akwai waɗansu marayu ne, wasu akwai rashin galihu da sauransu. Amma za ka tarar da yawa kuma suna da iyaye.
Akwai rashin ko in kula da rashin sanin darajar ɗan ma.
A fahimtar ka, me ke kawo rashin ko in kula ɗin?
Eh, akwai wanda
Rashin sukuni ne na tattalin arziki ko ilimi ko wani abu misali?
Ai akwai wanda zaka gani yana da kuɗin da zai je ya ƙaro aure ko ya samu kuɗi sai ya je ya kai kuɗin aure kaza kaza, amma ba zai tsaya ya kula da yaran ba, makarantarsu, iliminsu. Akwai wanda fa yayan nasa inda ka san tumakin birni. Akwai mutumin da na gani yara ne kanana, shi ɗaya ya ɗauko yanke makami, amma da mahaifin ya zo aka kama yaran aka kai shi gun yan sanda, sai ya gashi yana tabi. To kaga da dokar da mahaifin ya kamata a fara hukuntawa. Wa'ansu kuma zaka ga marayu ne, mahaifansu sun mutu. To kuma ka san da akwai tsari na zamantakewa. Yanzu da ko irin kayan sallah za sai a haɗa duk da 'ya'yan makota a yi musu. Amma yanzu zaka ga rayuwa kowa ya koma nasa na nasa.
Barista Bilkisu, yanzu bayanan da suka gabata da ma tattaunawar da kuka yi a taron kunnan na ƙungiyar lauyoyi mata ɗin nan, kun gamsu cewa wannan doka ta kare muradun yara ba a aiwatar da ita yadda ya kamata ba, duk da cewa tana ƙasar nan ta Najeriya shekaru 20 baya. Waɗanne matakai kuke ganin ko kike ganin ya kamata a ɗauka don ta yi tasiri?
Matakan da za a ɗauka suna da yawa. Na ɗaya, ita kanta gwamnati ta yadda cewa akwai political will na commitment, akwai himma na za ta aiwatar da wannan dokar.
Akwai himma daga ɓangaren
Na biyu, a samu duk abubuwan da dokar take buƙata, kamar yanzu ko da ana cewa ta samu contradiction da constitution na kafa family court, ai ƙoƙari a resolving wannan. Ko na ji ma dai an resolving wannan issue na family court, tun da na ga already wasu state ɗin an ce sun fara. Saboda ita dokar tana buƙata, ba so take in an kama yaro ko an kama iyaye a kai su wani wuri can ba, a'a, wasu masana ne na musamman na harkar iyali, su ƙwararru, su za su yi handling.
ƙwararru.
Kuma yanayin ita kotun ba a ɗaukan dogon lokaci na dogon zango, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, saboda sha'ani ne na maganar gina al'umma. So ana buƙatar ma'aikatan da za su yi wannan ma'aikatan training, a kafa kotun, kuma ya zama duk wasu abubuwa da ake buƙata na aiki gwamnati ta samar da su. Sannan a su kansu, tunda abu ne na al'umma, al'umma a dawo grassroots. Kaga mai unguwa yana da matakin da abin da zai fi rawar da zai taka.
Rawar da zai taka.
Dakaci yana da shi, sarki yana da shi. To amma sai na ga abin an maida wai implementation din ya koma local government. Local government kuma a shi kan da ita kanta dokar tana da wasu matsaloli. Wanda ni lokacin da aka fara meeting na farko na yaya za a fara implementing da aka fara ne raising wannan issue. Na ce in aka zo maganar ciyaman, shi ciyaman da yake shi zaɓarsa aka yi, kuma lokaci gare shi yana gamawa zai tafi. Kuma wasu zaka ga ɗabi'unsu ko abubuwansu ba wai damuwa suka da ci gaban al'umma ba. Ka gane?
Alƙiblar rayuwa ta mulki.
Alƙiblar rayuwarsu, eh, su mulki ne ko irin dai ta ci ta a ci yawwa.
A zo a wuce dai.
To kamata waɗanda suka fi zama dab da al'umma, shi mai unguwa. Shi mai unguwa gada yayi dama a gidansu, ya saba baban shi yana sulhunta iyali. Ya saba in bako ya zo baban shi ya gani zai za a zo wurin baban shi. Shi ma abin ya zo kan shi. Idan matsala ake da shi unguwarsu, Wurinsu za a fara zuwa. So ya riga saba da matsalolin al'umma. Su ya kamata a ce an sa a gaba wajen implementation na aiwatar da wannan doka daga farko. Amma wai abun mamaki, sai na ga an sa wai chairman.
Barista Cedi, Barista Bilkisu ta yi magana akan aiwatar wannan da sauransu. Amma abin dubawa shine gwamnatin Najeriya ko majalisar dokokin Najeriya sun amince da wannan doka shekara 20 baya. Baka ganin su ma akwai gazawa ko kuma nuna halin ko in kula daga ɓangaren ita misali gwamnatin tarayya, tunda abin da kika amince da shi cikin